Idan muka yi duba da murmushin da ke fuskar Erik ten Hag, burbushin nasarar da ke karsashin cikin jininsa, tare da kammala cika alkawarin da ya ɗauko wa magoya bayan Manchester United, daga wannan lokacin ƙaddararsa ta canja na lashe FA Cup a wannan kakar, duk da ana ganin za su zero season, kuma ya kasance sun doke Manchester City a wasan ƙarshe abin duba. Ita dai kam nasara daɗi ne da ita, wanda ya sai ya ce san barka. Hakan baya ɓuyuwa ko da a fuska ne, ku sake yin duba da fuskar Erik ten Hag. Bayan an ƙare kakar shekara ta 2022-2023, makomar Manchester United sai zama abin babu daɗi. Wa lissafin sabuwar kaka da aka shigo, lissafi ya canja bayan a wancan lokacin sun rashe kofin Carabao. Da ƙoƙari na musamman ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United, dan wasa Rashford ya kasance ya taka rawar ku zo mu gani. Best season a kariyarsa idan mun ɗau lissafi a wancan lokacin jimillar kwalakulan da ya samu musu. Wa Bruno Fernandes amma da wasu 'yan wasan a tawagar tasu, zuwan Casemiro sai ya kasance ya haska ƙungiyar. Da yaƙini da fatan magoya bayan Manchester United, Erik ten Hag ka samar da kyakkyawar gobe a Manchester United a kakarsa ta farko, kyakkyawar damar tsallaka zuwa kofin zakarin nahiyar Turai, tare da lashe musu gasar kofin Carabao Cup. Da yaƙinin wannan lokacin sai suka tafi zuwa shekara ta 2023-2024. Fatan Manchester United shine su yi wani abin ku zo. Duk da cewa mai horarwa ya karɓi ƙungiya a lokacin da ake tsammanin mamallakanta ka iya barinta, iyalan Glazer za ku ɗauko lissafi. Takaddamar sirikayyar sai da Manchester United tsakanin Larabawa da kuma mai kaso 25 mamallakan kamfanin chemical. Idan kun ankare, bari ku je inda batun ya kaya a ƙarshe. Bayan da ƙyar da zub da gumi shi Sheikh Jassim na ƙoƙarin mallakan Manchester United na samun sahalewar takardar mallakar kamfani a ƙasar ta Ingila, idan kun ankare, a matsayinsa na bakon da yake so ya kasuwanci. Daga baya kuma sai ya kasance iyalan Glazer sun ɗan dakatar da cinikin ta ɓangaren ƙari. Ƙarin kuɗi suke so yi musu har ma ya kai su matakin da ba su yi tsammani ba, tare da alƙawarin zai biya bashin da ake bin ƙungiyar, gyaran stadium, har ma da kasancewa na cika burin 'yan wasa wajen albashi, har ma da wajen motsinsu da cin abinci. Amma daga ƙarshe cinikayya bata yi ba, sai mamallakin kaso 25 ya samu dama. CEO na kamfanin nan na chemicals, Ineos Chemicals Company nake batu, mamallakin kaso 25 Sir Jim Ratcliffe na Manchester United, mai ruwa da tsaki yanzu a ita ƙungiyar ɓangaren cinikayya da gyaran 'yan wasa, har ma da gyaran fili. Idan kun ankare lissafin ya Erik ten Hag zai kaya bayan lashe kofin FA Cup da makomarsa ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. Duk da cewa kafin wasan ƙarshen da suka buga su da Manchester City, mamallaka ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United da ba da tabbaci ko Erik ten Hag ya ci kofin ko bai ci ba, daga ƙarshe dai zai yi ban kwana da ita ƙungiyar, ya canja sheka su ba wani mai horarwa dama domin su gano bakin zaren ƙungiyar bayan ɓalɓalcewa da suka samu a wannan kakar da lissafin ya makomar ƙungiyar za ta kaya. Yayin da ya kasance an kare kakar, wasu ƙungiyoyin sun san ina suka dosa bayan kammala kofin zakarin nahiyar Turai da FA Cup, La Liga, har ma da Premier, Bundesliga da sauran league ɗin da ake doka. Daga wannan lokacin kowace ƙungiya sai ta fara lissafi, mamallaka kungiyoyi da lissafin su akan masu horarwa da wasu 'yan wasan domin samun makomar gobe kyakkyawa. Wasu ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United laliban mai horarwa da zai maye gurbin Erik ten Hag, duk da cewa mun ji jita-jita kala-kala da masu wasu mai horarwa da ake alakanta su da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. Daga ƙarshe dai washi mai horarwa Erik ten Hag da kyakkyawan dama bayan tattaunawa da aka yi tsakanin mamallaka ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United, bayan furcin alkawarin da Erik ten Hag ya furta a wancan lokacin ya samu daga mai kaso 25 Sir Jim Ratcliffe tun farkon zuwan sa Manchester United. Fatan na Sir Jim Ratcliffe shine ya ga ya gina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya kasance ta koma matakin ta na sama namba ɗaya sama da kowace ƙungiya a duniya. Lissafin sa a wannan lokacin sai ga tasu za su zo ɗaya da shi da mai horarwa Erik ten Hag idan an yi duba da ɗan wasa Garnacho, ga Mainoo, ga Højlund da ya kawo, yana so ya gina goben Manchester United. Gina goben Manchester United da yara masu ƙarancin shekaru domin ya kasance abin duba a wannan lokacin. Wa project ɗin ƙwallon ƙafa shekarunka abin duba a wannan lokacin sai suka tasu za ta zo ɗaya. Wa shi mai horarwa Erik ten Hag ɗin ya kasance yana ba dama ga yara ƙanana da kuma irin cinikayya da yake so ya musu domin gina goben Manchester United ɗin. Sai ya kasance an haɗa layi ɗaya da shi da Sir Jim Ratcliffe Erik ten Hag. Bayan tattaunawa ta musamman daga mamallaka kaso 25, daga wannan lokacin sai suka ba da tabbaci na shi mai horarwa Erik ten Hag zai kasance a ƙungiyar, ya ci gaba da bada gudunmawa a sabuwar kaka, har ma da bashi damar cinikayya 'yan wasa domin samun daidaiton Manchester United. Ina 'yan Manchester United kuke? Albishiri gare ku, wa Erik ten Hag zai kasance tare da ku a sabuwar kakar da mu shiga. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya, ko zai sake ɗaga musu kofi. Shekara biyu kofi biyu, abin ku zo mu gani a wannan lokacin. Wasu sun ƙare zero season, 'yan Manchester United da sarƙa a wuya.